Allah ya sani, Allah ya sani wannan mutuwa ta taɓe dukan mu gabaki da Aminu Bono abokin aikinmu ne saboda darakta ne, kuma muna zaman arziki da shi. Wallahi wallahi tun masana'antar nan kowa abin da zai ga maka Aminu Bono arziki ne. Kuma ayyukanmu da muka yi wallahi mun yi cikin arziki, kuma Allah ya raba mu da shi cikin arziki. Kuma muna fata yanda ya tafi Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Mu ma idan ta mu tazo ko yau ko yanzu ko yanzu yanzu nan, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, mu tsira da shi, mu tashi da shi. Abin da ibari na 'ya'yansa, Allah kai musu albarka, Allah kai musu albarka. Amma an ce kamannin duniya kamannin lahira. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Yau ka duba ka ga irin jama'ar da Aminu Bono ya samu, ka duba ka ga irin an ce mutum 40 idan suka sallace ka to ka samu rahama. Yau ka duba ka ga abin da Aminu Bono ya samu. Allah ka duba mu, Allah mun gode maka. Wannan ma ina ɗaya daga cikin isharar da ake mana abubuwa akai a ce mu kaza mu kaza. To ka gani Allah ya karɓi ransa kuma ya karɓe shi cikin adalci. Allah mun gode maka, Allah ka gafarta masa, Allah ka raya abin da ya bari. Ne muku fatan alkhairi.
Game da wannan rashi da masana'antar shirya fina-finai ta yi na ɗaya daga cikin daraktocinta.
Abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika da gaske masana'antar Kano ta yi babban rashi na darakta nagartacce wanda ya san daraja da mutunci na mutane. Ba shi da abokin faɗa. Idan ka je aiki ba shi da wani abin da yadda zai ya kare mutunci, musamman mu mata. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa can tafina, Allah ya kyautata makwancinsa.
Amin. Amin.
Hakika iyalansa ba su aka yi wa rashi ba, mu ɗan Kano mu muka yi rashi na Aminu S. Duk sanda kan shi bakin shi za ku haɗu a yi hirar arziki, a yi na arziki, a watsi, ba rigima, ba komai, ba tashin hankali. Yadda muka ji mutuwan nan, duk mutumin da yake Kano ko kuma ce duk mutumin da yake faɗin Najeriya, in dai ya taɓa ganin S Bono, mutuwar shi ta taɓa shi. Mutuwa ne ta matashi. Ba wanda ya taɓa masa mutuwa ba mutum ƙarami da babba.
Amin.
Saboda haka ba abin da za mu sai dai mu ce al'ummar duniya su taya mu da addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa kyakkyawan zato. Abin da ya bari Allah ya masa albarka, Allah ya masa Mu ma Allah ya sa idan ta mu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah ya sa. Illallah Muhammadu Ce game da wannan rashi da aka yi na ɗaya daga cikin daraktocin masana'antar shirya fina-finai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakikanin gaskiya mun yi babban rashi a masana'antar nan tamu. Mun yi babban rashi. Babu abin da za mu ce, Allah da ya fi mu san shi shi ya ɗauke shi. Sai dai mu yi masa addu'a, Ubangiji Allah ya ji kan Aminu, Allah ya masa rahama, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare shi.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya sa Annabi ya karɓi bakuncin shi, Allah ya sanya masa makwancin shi.
Amin. Amin.
Aminu mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, ba shi da abokin faɗa. Tun da muka waye a industry ba mu taɓa ganin wani ɗan adam da Aminu ya sa'in sa da shi ba, ko kuma ya wani abu na matsala, ko kuma aka ce yau da shi da Aminu ba sa magana. Ba wannan mutumin a industry, bare a wajen industry. Don haka Ubangiji Allah ya sanyaya masa makwancinsa.
Amin.
Allah ya shayar da shi ruwan alkausara.
Amin.
Mu kuma da muka rage in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin.
Allah ya yafe masa kurakuransa, mu ma Allah ya yafe mana kurakuranmu.
Farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu ci Allah ya gafarta masa, kuma Allah shi ne haka bayan da za mu yi Allah ya fi mu san shi. Amma dai gaskiya Aminu mutumin kirki ne, zan iya cewa ba ƴan uwan shi ne kaɗai suka yi rashi ba, da duniya baki ɗaya da mu kanmu da muke tare da shi. Don kusan na mun san juna da shi ya fi shekara 20 da wani abu. Ban taɓa samun problem ba, ban taɓa ji ya yi faɗa da wani ba. Asali ma dai zan iya cewa Aminu ba shi da abokin faɗa dan ni ban san shi ba. Fatan mu Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya gafarta masa. Abin da ya bari da mahaifiyarsa da iyalinsa, Allah musu albarka, Allah ya kula da su.
Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Amma Aminu S Bono ya kyakkyawan ƙarshe, duba da dimbin jama'a da suka zo aka yi jana'izar sa kuma ake ta masa addu'o'i. Alhamdulillah, Allah ya gafarta masa.
To, a darakta Babangida Bangis, da farko za mu so ka bayyana mana alaƙa ko dangantakar ka da shi marigayi Aminu S. Bono.
Wato Aminu S. Bono na farko dai ba abokina bane, amina ne. Tunda unguwar mu irin shi, kuma masana'antar mu irin shi, kuma sana'ar mu irin shi, tun muna yara muka taso tare da shi a wannan masana'anta ta mu, kuma unguwa ta mu ɗaya. Da haka tsakanin mu shi ba fim ne haɗa da shi ba. Ni muna tare da shi tun muna yara muka tare da shi.
No. To, ya ka ji dangane da labarin rasuwar sannan kuma yaushe ce rabuwar ku ta ƙarshe da shi?
Eh, kafin ya rasu ina jin ni ne mutum na ƙarshe da ya muka waya da shi. Ya ce mun yana gida bai da lafiya, in zo mu kai shi asibiti. To kafin na ƙarasa gidan ma ashe Allah ya rai ya yi halinsa.
No.
Wallahi to shi ne wannan.
To, dangane da labarin da aka yi ta yaɗawa na cewar a'a ya mutu, a'a bai mutu ba, me ya jawo wannan abu?
Eh, abin da ya jawo, wayarsa tana hannun matarsa.
No.
Ya bacci a gida.
No.
Da idan an kira matar, ita kuma matar tana cewa a'a faɗuwa ya mutu ba yana nan. Su mu kuma na already mun kashi can family house din nasu.
No.
To shine wannan abin da aka samu matsala kenan.
No.
Eh, to shine.
No, to
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika rashin Aminu S. Bono a wannan masana'anta ta shirya fina-finai babban rashi ne wanda maye gurbinsa zai matuƙar yin wahala. Amma yadda mutuwar tasa ta zo masa da kuma irin yadda rahama ta same shi a wanda ya cika da kalimatu shahada, sannan kuma ɗaya daga cikin cututtukan da ake gani su ne ɗaya daga cikin cuta da idan mutum ya mutu ta wannan hanya ya yi shahada ne, wato ciwon ciki. Kuma ciwon cikin nan shi ya kai shi wanda ya yi gajeruwar rashin lafiya bayan dawowa da ya yi daga Kaduna, kuma ba da daɗewa ba ya halarci wani mitin. Bayan sun tashi daga mitin ɗin ya garzaya zuwa gaida mahaifiyarsa, nan Ubangiji Allah ya ɗauki rayuwarsa. Muna fata Allah Ubangiji mu ma ya azurta mu da mutuwa irin ta wacce Aminu, mutuwa ta shahada. Allah Ubangiji ya sa mu ma mu cika da imani. Allah ya sanya wa bayansa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su shigo.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al-Ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al-Ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binne da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan Adam, yasa muke ba wa kowa kulawa duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya tamu mai albarka. Muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyanmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma ko sammu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan reshen naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A Jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.